Sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Litinin 29 ga watan Disamba shekara ta 2025, wadda ta yi daidai da 9 ga watan Rajab, hijira tana da shekaru 1447. Musoma labarin namu da shugabar gidauniyar ceton ƙasa FSSP, Madam Bararraki Makwai, wadda ta kira taron manema labarai a yau ɗin nan domin bayyana sakamakon bulaguran da ta yi cikin jihohin ƙasar nan tsawon sati 3. A cikin wannan tahiya, Madam Bararraki Makwai ta yi ƙoƙarin samun tattara kuɗaɗe sama da miliyan 772. Abdurrahman Sidi da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Babban dai makasudin wannan babban taro na manema labarai da shugabar gidauniyar FSSP Madam Bara Hajiya Rakiya ta jagoranta a wannan safiya ta Litinin 29 ga watan Disamba 2025 a zauren Palais des Congrès da ke nan babban birnin Yamai, na yin raskwana kan ziyarar da ta yi a faɗin wannan ƙasa, kama dai tun daga nan babban birnin Yamai, jihar Dosso, jihar Tawa, jihar Maradi, jihar Agadez, jihar Diffa, jihar Tilaberi da kuma jihar Damagaram, wato Zinder. Daga cikin waɗannan jihohi ta kuma gudanar da ziyara ta gani da ido a cikin gundumomi guda 18, wato departama, tare da mukarrabanta da ke dafa mata baya. Wannan kuma domin tattaunawa da magabata na bariki da ma na gargajiya, shugabannin al'umma, 'yan gwagwarmaya kan karɓar kuɗaɗen da gidauniyar ta take yi, musamman ma kira na baya-bayan na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya yi a ranar 4 ga watan Oktoba 2025 a birnin Tilaberi, da shugaban ƙasa ya yi kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da cewa a kowane ƙarshen wata kowane ya ba da karanci dala 20 na yadda za a tattara wa'annan kuɗaɗen domin saka su a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan rabana ka wadata mu da ke cikin halin kakani kai a koda yaushe. Alal misali, sayan kayayyaki na jami'an tsaro da za su gudanar da aikin tsaron wannan ƙasa ta mu ta Nijar, da abin da ya shahi kula da lahiyar al'umma, musamman ma ɓangaren mata da yaran su ga waɗanda ke rasa rayukansu a lokacin haihuwa, da saka waɗannan kuɗaɗe a fanni da dama, musamman ma na taimaka ma gajiyayyu da ba su da hali a koda yaushe. Shugabar gidauniyar FSSP Madam Bara Hajiya Rakiya Jarmakwai ta bayyana cewa muhimman batutuwan da suka shahi guda uku, ganannaki da magabata na bariki da ma na gargajiya da shugabannin kamfanoni na ƙasa da ma masu zaman kansu, kan mahimmancin karɓar dala 20 da shugaban ƙasa ya yi shela zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa. Yayin kuma ita wannan ziyarar da ta yi a faɗin wannan ƙasa, ta yi amfani da wannan dama domin gudanar da abubuwa da dama da suka shahi ayyuka 55 da ta yi. Daga cikin ayyukan da ta yi, ta gudanar da ziyarce-ziyarce musamman ma a yankin Gandari, na wato ayyukan da ake yi na samar da abinci zuwa ga dukkanin al'umma, na irin ƙwazo da manoma na rani da ma manoma na damana, yadda suke ƙoƙari ganin cewa sun kama ma gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Ta gudanar da ziyara a yankin Filesha, ta bayyana cewa abin ya ƙayatar da ita da ma wa'insu gine-gine da wasu suka yi da zumuwar kama ma gwamnati, musamman ma na gidajen asibiti a jihar Tawa. Ta jagoranci tarurruka na gangami na wayar da kan al'umma, musamman ma mazauna karkara, kan mahimmancin karɓar wa'annan kuɗaɗe. Tarurrukan da suka samu halartar ade-ade, wato wakiltattun al'umma na cikin jihohi, da prefe, cewa da shugabannin gunduma, da gwamnoni, da sarakunan gargajiya, da malamai, da kuma 'yan gwagwarmaya na kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ta bayyana cewa dukkaninsu sun halarci wa'annan tarurrukan da suke yi na yadda za su ƙara musu ƙarfi da kuzari domin tafiyar da wannan nauyin da aka ɗora musu. A dai yayin wannan dai ziyarar da ta yi a cikin jihohi takwas na wannan ƙasa, shugabar gidauniyar Madam Bara Hajja Rakiya ta ce ta ƙaddamar da shirin karɓar dala 20-20 zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma zuwa ga ɗalibai, 'yan makaranta da ma waɗanda ke da niyyar karɓar kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, musamman ma a cikin jihar Tilaberi, jihar Maradi, jihar Agadez da kuma jihar Diffa. Cikin waɗannan jihohi guda huɗu ne ta jagoranci ƙaddamar da wannan shirin a hukumance da sunanta a matsayinta na shugabar wannan gidauniyar ta FSSP. Ta kuma yi amfani da wannan dama wannan ziyarar da ta yi a faɗin wannan ƙasa na kasancewar ta a birnin Maradi, musamman ma domin halartar taron sarakunan gargajiya da suka gudanar da shi a jihar Maradi. Ta ce a yayin wannan zaman taron a ranar 10 zuwa 12 ga watan Disamban wannan shekara, yayin da ta kasance gabansu domin wayar musu da kai, a nan ma ta bayyana cewa sarakunan sun yi abin a zo a gani na tarbata kuɗaɗe domin saka a cikin wannan gidauniya ta FSSP. Ta kuma kasance a jihar Tawa, musamman ma a kokowar gargajiya da ta gudana a birnin Adar da take a matsayin karo na 46. A nan ma shugabar gidauniyar FSSP Madam Bara Hajja Rakiya ta je tare da ta tawaga domin wayar da kan al'umma. A nan ma ba a yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ta samu wani abu.
Da zumuwar saka su a cikin wannan gidauniya ta FSSP. Ta kuma gudanar da ziyara a nan ƙaurar Asha, inda ake gudanar da maulidin tunawa da zagayowar haihuwar fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ko a nan ma malaman zakiran da ma waɗanda suka halarci wannan gagarumin wa'azi na maulidi sun yi abin a zo a gani na tattara kuɗaɗe domin saka su a cikin wannan gidauniya ta FSSP. Aƙalla dai a cikin sati 3 na wannan ziyara da ta yi, Hajiya Rakiya ta yi abin a zo a gani na karɓar kuɗaɗe daga hannun al'umma na cikin jihohi na takwas na wannan ƙasa ta mu ta Nijar a cikin sati 3, sama da miliyan 772 da 'yan kai wanda al'umma suka ba da. Wannan ya sa shugabar gidauniyar FSSP Madam Bara Hajiya Rakiya ta ce wannan abun a yaba ne, kuma ta yaba zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa da suke a matsayin masu addini na karɓa kiran magabata na wannan ƙasa da suka yi musu. Muna dai tuna muku da cewa karɓa kiran magabata dole ne, musamman ma idan bai saba ma addini ba, a kamar yadda fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Dole ne ji da biyayya da umarni zuwa ga kiran shugaban ƙasa ya zama tilas zuwa ga dukkanin ɗan ƙasa, ya kuma zama wajibi ɗan ƙasa ya karɓa kiran shugaban ƙasa idan dai abun bai kasance sabo ba. Ba shakka kuma abun alkhairi ne na kowane ɗan ƙasa ya saka nashi abin da Allah ya hore masa domin fafutukar neman 'yancin wannan ƙasa ta mu ta Nijar daga makiya na gida da ma na waje. Alal misali, take daga cikin waɗannan kuɗaɗen miliyan 772 da ta samu cikin sati 3, ta bayyana cewa kaso 25 cikin 100 na jihar Yamai ne, kaso 19 cikin 100 na jihar Agadez ne, kaso 18 cikin 100 na jihar Tilaberi ne, kaso 15 cikin 100 na jihar Dosso ne, kaso 10 cikin 100 na jihar Tawa ne. Sauran kason da ya saura sun haɗe su ne tsakanin jihar Damagaram, wato Zinder, Maradi da kuma jihar Diffa, wanda a jimilce waɗannan kuɗaɗen suka kama sama da miliyan 772 cikin sati 3 da ta yi wannan rangadin a faɗin wannan ƙasa. Ta kuma ce waɗanda ta gana da su, waɗanda suka zo domin sauraron kalaman da ta zo da su a faɗin wannan ƙasa a cikin wannan ziyarar sati 3, mutum sama da 50,000 ne suka zo yayin tarurrukan da ta shirya akan abin da ya shahi yanar gizo, wato ta hanyar intanet, musamman ma a shafin TikTok da sauran page ko kuma in ce shafuffuka na FSSP. Madam Bara Hajiya Rakiya ta bayyana cewa sama da mutum miliyan 18 ne ke bibiyar shafin su na wato FSSP na manhajoji iri daban-daban, kama daga TikTok, Facebook da sauransu. Ta jinjina ma dukkanin al'umma na gabas na yamma waɗanda suka ba da goyon baya kan kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, tare da fatan al'umma za su ƙara kuzari wajen karɓa kiran magabata na wannan ƙasa, musamman ma ta hanyar wannan sabuwar doka na karɓar kuɗaɗe da yadda ake kashe su, da yadda ake karɓar su, da kuma yadda ake tafiyar da al'amurka na wannan gidauniya ta FSSP, ta yadda ma'aikatan za su gudanar da aiki tukuru dare da rana domin ci gaba da gudanar da wannan aikin akan wannan nauyin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya ɗora musu.
Wajen fannin kudaje, mun gani da 'yan Niger lalle sun biya addini tukuna. Don mi addini? Tun da dai an ce in shugaban ya yi magana a bi shi. Mun gani ko 'yan Niger sun biya, sun kawo amsa. Bisa ashirin ashirin gwadi da ya yi, da yawa sun amsa. Mun hira sosai da mutanen karkara, balle administrateur délégué da préfet. Don an sa tsari, tsari na ɗauka ashirin ashirin nan. Nauyin dai mun aza su bisa administrateur délégué. In cikin karkara ne suke, a kauye, ya kamata a kowane gari a sa kwamiti gidauniyan inci. A kowane karciye kuma ya kamata su sa shi. Kwamitin nan kuma sun kumse mutum biyar. Mai gari ko chef de quartier in sun gaji, mai bi su. Liman ko mai bi shi in ya gaji. Mata, matasa, Kuma in mushe lakwal ne, in mushen gona ne ko na likita wanda yana da kirgiza, an ce azaba guda a sa. Kenan an sa nauyi bisa mutanen biyar nan. Kun mutanen biyar nan, roko da an yi musu, ana so ne a kowane wata su ɗauka rana guda da za a hira bisa karkara, za a hira bisa kasa tukuna. Mi addan kasa? Kishin kasa. Kowa ya gane incin kasan ga da ana bido. Zawon da sojawa sun yi, menene ya kumsa? Sannan cikin gari, in suna da matsalan nasu na gari, su canja miyo bisa matsalan nan. Muna tamma a bisa shekara, in an samu kowane wata ana hira bisa kasa a matalkawa, dole ne za mu samu canjin kanunmu bisa ta yadda kasa ake. Sannan in an kare hira, sai a yi zancen kuɗi, ba dole ba ne. Wanda ya gane sai ya ba da nashi zuwa. In 20 ne an samu, sai su yi PV, su rubuta, su aika. Kuɗin da an samu an ce su sa shi ko Amana ko Nita. Kuma an bar nauyi ma administrateur délégué ya aika takarda ma préfet, su aika ma gwamna, gwamna shine zai sa komi cici a aika munu wajen gidauniyar ceton kasa, kuma wajen ofisa na minista na gida, a san wani ƙoƙari ne 'yan kasa sun yi a wata. Bancin shi, mun ce wanga zance na 20-20 ba a bar shi a karkara kadai. Tunda dai duk ƙoƙarin da sojawa suna nan gayi, incin kasa da muna bido, ai saboda matasa ne, saboda yaran gobe, kuma yaran gobe suna a lakwal. Kenan ya kamata zancen nan a kai shi lakwal. Lakwal kuma ba da a ce yara ku tai ku tambaya 20-20 wajen uwaye. A'a, muna so uwaye su ko su ɗauka lokaci, rana guda ko biyu, su hira da yara, su kwatanta ma yara wai sojawan nan da ana gani cikin kasa yanzu, menene zuwansu, menene ma'anan bidon inci, menene kasa, menene dan kasa, menene kishin kasa. In yara sun gane, sannan su sa yara su yi tanadi bisa kuɗin kosai da suna ba su in sun tai lakwal. Lalle wanga tsari muna so uwaye su ɗauka shi sosai, tun da dai hiran da suna yi da yara, in yara sun yi tanadi, magana ne. In yara ba su yi tanadi, shi ko magana ne. Kenan halin yara bisa wanga ka'ida yana sa uwaye su gane mi a halin yara a wajen kuɗi, kuma miya halin yara bisa cikan alkawali.
A ƙarshen dai wannan zaman taron na manema labarai, har yanzu a wannan safiyar, Madam Bara Hajiya Rakiya ta ƙara karɓar gudunmuwa daga hannun wasu daga cikin 'yan ƙasa waɗanda suka zo a nan cibiyar FSSP domin ba da tasu gudunmuwa don karɓa kiran magabata na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Madam Bara Hajiya Rakiya ta ƙara jaddada godiyarta ta musamman zuwa ga 'yan jarida da ke aiki ba dare ba rana domin kama mata na ganin cewa ta isar da saƙo da nauyin da aka ɗora mata zuwa ga al'umma na gida da ma na duniya baki ɗaya.
An gaida Abdurrahman Sidi. Daga nashi waje, babban magajin garin birnin Yamai, Colonel Sumana Bubakar Garanti, ya jagoranci sabgar sanya ma rond-point sapeur-pompier na unguwar Lazare a yau ɗin nan sunan marigayi Lieutenant Colonel Musa Sala domin karrama shi bisa ayyukan da yi ma ƙasar nan. A nan ma Abdurrahman Sidi da ƙarin bayani.
Daga yanzu wannan shatale-tale cewa da rond-point sapeur-pompier da ke unguwar Lazare Ya sauya suna domin karɓar sunan Laftana Kanal Musa Sala, wanda Allah ya karɓi ransa yau shekaru 33. Wannan kuma na daga cikin tsarin gwamnatin wannan ƙasa na saka sunaye zuwa ga shatale-tale, musamman ma na 'yan mazan jiya waɗanda suka taka rawar a zo a gani domin bayar da rayuwarsu kan ci gaban wannan ƙasa tamu ta Nijar. Laftana Kanal Musa Sala na daga cikin waɗanda suka yi abin a zo a gani na bayar da rayuwarsa wajen kare martaba ta wannan ƙasa tamu ta Nijar, kahin Allah shi karɓi rayuwarsa. Akan haka ne aka shirya wannan gagarumin bikin da ya samu halartar 'yan uwa da abokan arziki na marigayin, ƙarƙashin jagorancin babban magajin da'irar birnin Yamai, Kanal Bubakar Sumana Karance. Abdullahi Yaye, wanda ya yi magana da sunan iyalan marigayin, ya bayyana jin daɗin su da kuma godiyarsu zuwa ga gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, akan wannan karamci da aka yi musu na saka sunan ɗan uwansu marigayi Laftana Kanal Musa Sala akan wannan shatale-tale na unguwar Lazare, da yanzu zai ɗauki sunan ɗan uwansu cewa da Laftana Kanal Musa Sala ko kuma Lieutenant Colonel Musa Sala. Sun tabbatar da cewa wannan karamcin da aka yi musu ba za su taɓa manta da shi ba. Wasu daga cikin makusanta na marigayin kuma aminansa irin su Mai Manga Umara da Ahmadu Madugu da kuma Hashim Saidu, dukkaninsu a jawabansu gaban mahalarta wannan taron sun bayyana cewa Laftana Kanal Musa Sala abokin aiki ne wanda ya ba da rayuwarsa tun yana matashinsa wajen ganin cewa ya sadaukar da rayuwarsa domin kare martaba ta wannan ƙasa, tare da yin tuni irin nasarorin da Laftana Kanal Musa Sala ya samu a cikin aikinsa da kuma yadda ya sadaukar da rayuwarsa har Allah ya karɓi rayuwarsa ta hanyar hatsarin mota wanda shine ya yi sanadiyar rayuwarsa tun a ranar 17 ga watan Yulin 1992, yau shekaru 33 kenan da ya kwanta dama. Laftana Kanal Musa Sala ya rasu ne ya bar mata uku tare da yara 19, ciki har da mace guda. Yayin da su ma daga nasu waje iyalan nasa, biyo bayan jin daɗi akan wannan karamcin da aka yi musu, yasa su ma suka yi abin a zo a gani na bayar da allo mai ɗauke da tambarin ƙasar Nijar, wanda ke nuna cewa sun gamsu kuma sun jaddada jin daɗinsu akan wannan karamcin da aka yi musu. Sun bayar da wannan allon ne mai ɗauke da tambarin ƙasar Nijar zuwa ga babban magajin da'irar birnin Yamai, Kanal Bubakar Sumana Garanci. Shi ma dai ya isar da gaisuwa ta musamman ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Daga yanzu dai za a iya cewa wannan shatale-tale na unguwar Lazare da da aka yi sanin shi da Rond-Point Sapeur Pompier ya sauya suna, ya ɗauki sunan Lieutenant Kanal Musa Sala ko kuma Lieutenant Colonel Musa Sala. 'Yan taksi da ma mazauna Lazare, sai ku riƙe.
Mu sake gaida Abdurrahman Sidi da waɗannan rahotannin da ya haɗa. Sai misa a jihar Damagaram, inda aka yi shigulgulan zaɓen sabon sarki na Groupement Azadu da ke cikin departamentin Tasker. Gwamnan jihar Damagaram, Kanal Muhammad Sani Masallaci, shine ya jagoranci sabgar. Maryama Nuhu da Abdurrahman Ma'azu ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A kan hanyar shi ta zuwa Gudedi, gwamnan jihar Damagaram ya yada zango a garin Larcanga, inda al'umma garin suka shirya zaman yi ma ƙasa addu'a na neman zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasa baki ɗaya. Gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya mishi kuɗaɗe na tarbace da al'umma suka kawo tasu gudunmuwa ga gidauniyar nan ta ceton ƙasa kimanin shika 85. Inda da sunan magabata na koli, gwamnan jihar Damagaram ya kai safifiyar godiyar shi da jan ƙoƙari da jama'ar garin Larcanga suka yi. Daga nan tawagar ta kasance a gari na Budedi, inda nan ma gwamnan jihar Damagaram da tawagar shi suka samu kyakkyawan tarbiyya cikin nuna al'adu na gargajiya na Tubawa. Gwamnan jiha ya je domin zaɓe na sabon sarki na biyu na shi wannan masarauta ta Tubawa, Azza ta biyu Wagana. An samu halartar sauran magabata na bariki da kuma na gargajiya da sauran dafifin jama'a da suka kasance a wannan gari. An soma wato shagulgulan da taken ƙasarmu da kuma taken ƙasashen AES. Bayan an yi jawabai na barka da zuwa, wakiltaccen hukuma cewa da Adi na Tasker, Ofisiye Unteni Usaini, da kuma Prefe na Departement na Tasker, Isiyaka Daɗe, wanda suka nuna mahimmancin sarautar gargajiya wajen riƙe al'adu da kuma haɗin kan al'umma don neman zaman lahiya da ci gaban al'umma. A lokacin da yake jawabi, gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya isar da gaisuwar magabata na koli a sahun gaba, musamman ma General Darme Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister, ministan kasafin kuɗaɗe da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine.
A fannin zaɓe, ɗan takara ɗaya ne aka samu, shine Bukar Usman Isa, inda jim kaɗan aka kirayi barumai guda 15 na wannan masarauta, inda ɗaya bayan ɗaya suka gudanar da zaɓen, inda dukansu bayan sun kammala sai gwamnan jihar Damagaram ya bayyanar da sakamakon zaɓen kamar haka.
A cikin mutum 15 da aka rubuta, duka mutunan nan 15 sun zo sun yi zaɓe. Kenan babu wanda ko guda da bai zo ba. Kenan duka ƙuri'a wadda aka kaɗa sun zan na kirki ne. A cikin ƙuri'a wannan 15 da aka kaɗa, su duka wanda suka kaɗa ƙuri'a suka ce sun zaɓi Alhaji Bukar Isa Usman. Kenan Alhaji Bukar Isa Usman an zaɓe shi shine sarki daga rana ta yau.
Bayan ya bayyana sakamakon, gwamnan jihar Damagaram, sai fadawa na sarkin Damagaram suka saka ma sabon sarki sabuwar riga da naɗa rawani da kuma sabuwar alkibba. Sannan wakilin ƙungiyar sarakunan gargajiya Barma Rabiu Mamadu, sarkin ƙasar Turmuni, ya yi ma sabon sarki jawabi game da gargaɗi da shan hankali kamar haka.
Sarakin gargajiya suna tare da hukuma ta gwamnati. Tun daga gwamna ya faɗi, tun daga AD, préfet, har ya zo gwamna, har ya kai minista, ya kai shugaban ƙasa, mu muna tare da su. Duk abin da za su ba da umarni na bisa hanyar tafiyar ƙasa da ta da kyau yana nauyi a gare mu a karkara.
Shi ma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya buƙaci sabon sarkin ya yi adalci da kuma jagoranci mai kyau a cikin mulkin shi. Inda shi ma sabon sarki Alhaji Bukar Isa Usman ya yi jawabi kamar haka.
Dadin da muka ji yau din, Allah ya taimake mu, komi a hada daidai. Wannan shine abin da muka ji daɗi, ba matsala komi da ko wurin kowa. Mu yi kowa yana yi dariya muka tashi, shine muka so. Shine saboda wannan ne na goyi da su ma. Ya komi da komi shi wanda abin da suka yi na yarda da komi, tun da su yarda ne da suka ɗauka zaɓe. Inda ba ya su yarda ne ba za su yi wannan, don wannan ne na goyi da su.
Shi dai sabon sarki na Groupement Aza ta biyu yana da kimanin shekaru 67, yana da mace ɗaya da kuma 'ya'ya 10. Ya zamna a ƙarƙashin inuwar ma'aihin shi Isa Usman, wanda ya rasu a ranar 9 ga watan Disamba na shekara ta 2024. An kammala shagulgulan tare da mika kuɗaɗe ga gidauniyar ceton ƙasa wanda al'umma suka tattara kimanin jika 484. Da ƙarshen duka wannan shagulgula na naɗin sarauta, taron ya ƙarƙare da zaman yi ma ƙasa addu'a na neman zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar gabaki ɗaya.
Duk dai a jihar Damagaram kyau, a commune rurale ta Mazamni, a jiya an shirya wata babbar gayya ta tsaftace likitar garin Mazamnin, inda aka samu halartar mahukunta na bariki da na gargajiya. Hajiya Ya Atu Mamadu da Ali Habu da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Domin samun muhalli mai kyau a gurare daban-daban su ne ma'anar wannan babbar gayya ta shara da aka shirya tare da ba da kayayyaki na tsabtace gurare wanda suka hada da tsintsiya, mashari, helo, brouette. ONG ANTD ita ce ta shirya wannan gayya a harabar commune ta Mazamni da ke cikin departamentin Damagaram Takaya. Shi wannan aiki yana cikin babban tsari na rarraba ɗaki 250 na wucin gadi da kuma wasu kayayyaki na tsabta 250 a ɓangaren mata. A lokacin da ya ɗauki magana, Malam Rabiu Banau, wakilin ita wannan ƙungiya ta ANTD, da farko ya isar da godiyar shi zuwa ga al'umma game da hutowar da suka yi, sannan ya ba da ƙarin bayani akan ma'anar wannan gayya.
Wannan ƙungiya tamu ta yaba da abin da wannan commune take yi, kuma mun ka ce za mu kama musu da kayan aiki. Kun gani mun kawo musu brouette da helu da manjagar ratu-ratu da kuma cincaye na shara da kuma wasu gants da duka kayan aikin abin da ake al'umma take buƙata domin a yi aiki. Wannan sai muna fatan Allah dai ya sa wannan abu ya ci gaba. Wannan kuma muka yi amfani da wannan dama domin mu waye ma al'umma bisa ga abin da ya shahi muhimmancin tsafta, tsafta musamman kula da lafiyar yara. Saboda wannan ƙungiya tamu tana aiki ne bisa ga wanda ya shahi kariya da ƙananan yara. Nan ne ƙungiyar mu take ba da muhimmanci. To kenan aikin kariya da ƙananan yara ya danganci aussi kiwon lafiya na yara. Bisa ga wannan ne muke waye ma al'umma kai bisa ga abin da ya shahi rashin lafiya na cututtuki.
A cikin jawaban da suka yi, sarkin Mazamni Mai Mamman Mai Hassan da wakiltaccen hukuma na commune ta Mazamni, Kapitan Rabiu Isa, Sun isar da safifiyar godiyarsu da kuma nuna jin daɗinsu game da ayyukan ita wannan ƙungiya da sunan magabata na koli, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tiani, da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ministan kuɗi da kuma tattalin arziki.
Wanda yau shi baki ne Allah ya kasu kuma suka fara fito mana da harkokin salubrité. Kenan ko hanya ce ta kiwon lafiya. Shi kuma rayuwa na duniya sai da lafiya ko me ke tafiya daidai. In babu lafiya rayuwa ba ta zuwa ko ina. Bare ma wani dai na ji daɗi.
ONG ANTD ta zo sai ta kawo mu tallabi bisa ga kayan share-share su brouette da sauransu. Kenan shi yasa mutanen commune duka sun huto da fifi vraiment don su kama mu, mu zo likita, mu zo mu yi wannan aiki na salubrité. Kenan mairie ta samu kayan aiki gaban da duk in za mu yi irin wannan aikin na gari, kenan sai mu hudo.
Mu bayyana muku da cewa babbar likita ta mazamni ita ce aka zaɓa domin gudanar da gayyar shara da aka haɗa da wayar da kan jama'a, musamman ma mata, kan mahimmancin tsafta da kuma yaƙi da cututtuka da ke iya biyo bayan rashin tsafta. Sabgar ta samu kasancewar hukumomi na bariki da na gargajiya, musamman ma sarkin mazamni da wakiltaccen hukuma na mazamni da kusoshin ma'aikata maza da mata, yara da manya, don nuna kishi ta hanyar wannan sabga da aka shirya.
Daga jihar Damagaram sai mu isa a jihar Diffa, inda mai martaba sarkin Shatimari, kamar yadda ya saba yi a duk shekara, yana shirya sabgar sabka ta Alkur'ani mai girma tare da yan addu'o'i na roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kawo ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali kuma ya kare magabatan ƙasar nan. Abdurrahman Bukar da ƙarin bayani.
Shi dai wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da ake gudanarwa a kowace shekara ta Allah a garin Shatimari ya ɗauko tushe ne dai tun daga kakanni. Wannan kuma domin ganin da Allah ya kare wannan karkara da kuma ƙasar mu gaba ɗaya, tare da sabkar da damuna mai albarka, ci gaba mai ɗaurewa da kuma kwanciyar hankali. Zaman rufe wannan taron da aka gudanar a ranar jiya Ladi ya samu ganin halartar magabata waɗanda suka fito daga sassa daban-daban da kuma ɗimbin ɗiya musulmi da suka halarci wannan zama mai fa'idar gaske. Magatakardar ofishin gwamnan jiha Malama Tahiru Muhammadu Mai Duka shi ma ya halarci wannan zama, inda a nan dai ya kawo godiya ta musamman zuwa ga sarkin Shatimari mai martaba Dr. Shatima Bukar Shatima Amsa Gana, wanda a kowace shekara ta Allah ke tsara irin wannan zama. Domin kuma jin martabar wannan zama da ake tsarawa a kowace shekara ta Allah, Chef de canton na Shatimari ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Abin gado ne, shekara da shekaru uwayenmu sun yi, kakanninmu sun yi. Kowace shekara a wannan lokacin muke fatiya. Fatiyar da ake yi ba sallah ba ce wadda a zo yini guda a yi addu'o'i a sa. A'a. Tun wata 2, wata 3 na baya ake baza ma malamai. In ayoyi ne, in Kur'ani ne, mene ake bazawa. Yanzu wannan ƙarshen shi ne ake fatiya da shi. Bana Kur'ani sabka 1000 ne muka baza duka malamai na cikin ƙasan Shatimari da wanda suka zo, babu wani bambanci, duka malamai aka ba su wannan watan. Wannan fatiya da muke yi na godiya Allah ne da ya samu ga wannan, da zai samu ga wani. Godiya da muke yi saboda muna sha, muna ci. Godiya da muke yi saboda lahiya da kuma lahiya ta zanna ƙasanmu. Godiya da za mu yi, Allah ya taimaki duk wanda yake jinjina ma talakokinmu duka kowane ne. Muna godiya ga Allah. Allah ya ba su ƙarfin ya ci gaba da wannan.
Mu bayyana muku da cewa dai albarkacin wannan zama an tafiyar da addu'o'i na musamman zuwa ga ƙasar mu ta Nijar. Wannan kuma domin ganin da Allah ya kare ta daga sherin maƙiya, a musamman ma a wannan lokaci da ƙasar mu ke kokowar neman 'yancin kanta.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku sake tarbe na ɗauke da wasu sabbin labarin. A madadin abokan aikina da suka dafa mana a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku, musamman ma Bubakar Zarumai da Ibrahim Ibe da ya haɗa hotuna, ni da na shirya na gabatar Zula Gambo nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.